Da dama suna buƙatar a musu wannan bidiyon na yadda mutum zai yi transfer ɗin coins ɗin shi na wato ICE zuwa daga funding wallet zuwa trading wallet. So kamar yadda kuka sani cewa idan ka yi deposit, za su tura ma shi a funding wallet ne automatically. So idan baka tura shi kuma cikin trading wallet ɗinka ba, so ba da za a yi kai swapping ɗin shi in time. So saboda delaying, ya kamata tun yanzu mutum ya tura coins ɗin shi a cikin wato trading wallet. So abinda kamar yadda kuke gani nan, so muna kan OKX wallet ɗinmu ne, wai OKX exchange ɗinmu, kuna gani gashi. So sai ka zo nan gurin inda aka rubuta wato asset, sai ka taɓa kan asset. Idan ka taɓa kan asset, za ka ga cewa gashi nan ya bayyana overview, funding da kuma trading da kuma grow. So kamar yadda kuke gani, so nan kuma gashi an rubuta deposit, sai nan kuma withdraw, sai kuma nan na uku ɗin shi shine transfer. So za ka ga cewa sai ka shiga transfer. Once you click transfer, so as you can see right here, we get funding, from funding to trading. So idan kuma yana kan misali kana so kai swapping ɗin shi ne, kana so ka tura shi maybe ƙila kana so ka cire dalan ka ko kuma kai P2P, ka bayan ka sai ta, kana so ka cire ta daga nan trading wallet kamar shi ta cikin funding wallet, ka ɗaya kawai zaka taɓa haka, zai nuna ma gashi. Kun ga ya yi swapping ya koma sama. So da yake dai daga funding wallet za mu tura, sai mu maishe shi funding wallet ya kasance sama. So za ka ga cewa nan ga asset ɗin da muke da shi, wato USDT ana da $0.0016. So sai ka zo ka taɓa kan nan gurin inda aka rubuta USDT ɗin nan, wurin asset ɗin nan. Da ka taɓa kan USDT ɗin nan, so za ka ga cewa a wannan account ɗin akwai ICE 450.1 ICE. Za ka ga kuma dalar da annan. So sai ka zo ka taɓa kan ICE tunda shi kake so ka cire. Da ka taɓa kan shi haka, so za ka ga cewa ga shi nan kuna ganin shi ya hau 450 ICE. Sai ka zo idan kana so ka cire shi gaba ɗaya, so za ka zo ka taɓa wannan max ɗin. Idan kuma kana so ka raba biyu, maybe kana so ka cire 200, so za ka zo ka kai typing ɗin shi. So da yake mu gaba ɗaya muke so mu tura shi, sai mu taɓa wannan max ɗin. So za ka ga cewa gashi gaba ɗaya ya yi appearing. So wannan confirm ɗin da ka taɓa shi, so za ka ga successful transfer successful. So haka ake bi ga sabbin bi waɗanda ba san yadda za su yi trading ba, misali ba san yadda za su yi su saida ba in an fara. So za ku zo nan gurin trading, gashi nan trade. Idan ka taɓa trade, sai ku jira ya buɗe. So idan ya buɗe, za ka ga cewa nan muna da core USDT, ma'ana Satoshi Core. So sai ka zo ka taɓa kai, kana taɓa shi. So in ICE ya fara, za ku gan shi nan duk coins ne gashi nan. Kamar yadda kuke gani, wannan Avive ne, wannan Avive ne gashi, wannan Avive ne. So shi muka cire kwanan baya. So sai ka rubuta ICE idan ba gan shi ba, ka taɓa wannan search ɗin ICE. So kun ga already trading ɗin shi bai fara ba, bai yi appearing ba. So da zarar ya appearing dai kana rubuta ICE haka zai fito, sai ka taɓa shi. So bari muku example da core gashi nan. Yanzu misali a ce ka ɗauko ICE ɗinka ya zama ICE USDT, sai ka zo kana so idan yana kan wannan green ɗin, so za ka saya ne. Idan kuma yana kan wannan sell ɗin, za ka ga ya koma ja, so shine za ka sai suwa. Idan kana da shi, za ka ga total abin da kake da shi nan wurin, available balance nan za ka gan shi. So let's assume a ce kana da misali, yanzu a ce a price ɗin ICE in ya fito, wannan misali nake basuwa, in ya fito a 0.5 US dollar, sai ka zo kana so ka cire, kana so ka sai su a shi gaba ɗaya. Bari mu yi amfani da abin da ke amount ɗin da ke cikin wannan wayar. Sai ka zo misali sai ka sa 450.16. So za ka ga cewa gashi ga abin da zai basuwa, $236 US dollar. Idan kuma baka buƙatar wannan, kana iya jawo shi nan gurin, da ka sa 100% ko ƙwara nawa gare ka, zai fita nan gurin zai hau. Abin da ya sa na rubuta saboda babu shi ne, banda ko ƙwara ɗaya a cikin nan gurin. So idan kuma kana so ka sai da 70%, za ka zo ka rage shi haka. Idan kana so ka sai da 50%, za ka zo ka rage shi haka. Idan kuma 100% kake so, so da ka jawo shi ka ƙarshe haka zai baka 100%. So kun ga idan ya fito 0.5 450 ICE 0.16, za ka ga zai bamu $36. Kana taɓa sell, shikenan zai yi swapping daga ICE zuwa dollar. Ka riga ka yi swapping ɗin dollar ɗinka. So Allah Ubangiji ya sa wannan bidiyon ya taimaka ga wasu waɗanda ba su san ya za su yi ba.
Roƙon da nake muku anan shine, please, wanda ba su yi subscribe ba, ku yi subscribe a wannan channel domin samun sabbin tutorial ɗin da za mu ɗora. Insha Allah duk wani abu da ya taso haka za mu riƙa tutorial muna ɗorawa a wannan channel ɗin. So saboda kar ku yi missing out, ku yi subscribing sannan ku taɓa ƙararrawa domin samun upcoming tutorials. Thanks, sai mu haɗu a next video.